الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Yau Talata, 18 ga Ramadan, hijira ta 1443, daidai da 19 ga watan hudu shekara ta 2022. Muna cikin tafsirin Suratun Rum. Za mu sake karanta aya ta 17 saboda gabatar da tafsirin wannan guri na biyu insha Allah. Wato karatunmu na yau yana ɗauke da bayani akan aure da aljanu. Fa subhanallahi hina tumsun.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون.
Sai ya ce,
وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون.
Fa subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku tsarkake Allah hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Mun gabatar da bayani na farko akan cewa ma'anar waɗannan ayoyi wato shine mu mai da hankali wajen zikirin Allah. To fassara ta biyu da malamai suke ma waɗannan ayoyin guda biyu na Suratul Rum, kuma akasarin malaman tafsiri suna gabatar da wannan bayani, wato Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙirga salloli guda biyar ne waɗanda muke yi a tsakanin yini da dare. Ba wai zikiri ne kaɗai ake umarni gare mu ba, Allah yana umarni gare mu ne mu kula da sallolin farilla a kowace rana. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun wa lahul hamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Wannan yana daga cikin mu'jizar Alqur'ani. Alqur'ani littafi ne da Allah maɗaukaki ya dunkula ilimi ya saka a cikin shi. Saboda haka yasa ilimin Alqur'ani har zuwa yau babu mutumin da zai ce ya iya karkare shi, sai dai ka samu abin da ka samu ka gama rayuwarka ka mutu. Amma ilimin da yake cikin Alkur'ani babu wanda ya san ƙarshensa sai Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai mabiya aqida ta al-khawarij, ɗariƙar farko a tarihin musulunci, al-khawarij. Allah ka mana tsari game da ita. Ita wannan aqida ta al-khawarij ta bayyana a ƙarshen zamanin sahabban manzon Allah, musamman dai zamanin Sayyidina Ali, wanda suna daga cikin waɗanda suka yi ajalinsa, su suka kashe Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda. A lokacin da wannan ɗariƙa ta bayyana, zamanin Sayyidina Ali yana halifa, saboda haka ya tura Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas masanin Alƙur'ani. Su mabiya wannan ɗariƙa aƙida su ita ce ba su yarda da wani littafi ba in banda Alƙur'ani. Ai kaga har yanzu akwai irinsu. To na ita ce ɗariƙar farko, ba su yadda da komi ba in ba ya zo ne a cikin Alƙur'ani ba. Don haka yasa Sayyiduna Ali ya tura Abdullahi bin Abbas ya je ya muƙabala da su, domin Abdullahi bin Abbas masanin Alƙur'ani ne, kar ma a ba su hujja da hadisin manzon Allah. Alƙur'ani ya ishi a ƙure su. Saboda haka duk mutumin da ya riƙi Alƙur'ani yana wadatar da shi, babu shakka, amma kuma dole sai ya haɗa da sunnar Manzon Allah, saboda dukkan su wahayi ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai dai wato ba lalle ba ne ya zamanto ilimin da Allah ya dunkula shi a cikin Alƙur'ani kowa ya sani. Allah yakan dunkula ilimi ya sa a cikin Alƙur'ani, alhali kuma kai kana karantawa baka gane ba. Kana karanta gurin, ka daɗe kana karanta gurin, amma baka taɓa ganewa ba. Wannan mu'jiza ce. Saboda haka malaman tarihi da yawa da malaman hadisi sun ba da labarin wannan ɗariƙa ta Alkhawarij. Daga cikinsu akwai al-Imam al-Bukhari. In ka dubi Sahihul Bukhari, yana tafsirin Suratu Sajida, ya kawo hadisin Sa'id ibn Jubairin, wanda shi ma ya ba da labarin wata muƙabala da ta auku a tsakanin Abdullahi bin Abbas da Al-Khawarij. Yana ce ma Abdullahi bin Abbas, shi wannan shugaban Al-Khawarij din, inni ajidu fil Qur'ani ashiya'a taktalifu alai, ni na samu wasu abubuwa a cikin Alqur'ani sun rikice min, ya zan yi in gane? Akwai tufka da warwara a cikin Alqur'ani. Yana gaya ma Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya ce a'a, Alqur'ani ba ya ɗauke da tufka da warwara, sai dai kai ne baka gane ba. Inda za ka samu littafin Al-Mu'jamul Kabir na Imam Tabarani, mujallar na 10, shafi na 249, ta hadisin Ad-Dahhak bin Muzahim al-Hilali, wani tabi'i, ya ba da labarin abin da ya auku cikakke tsakanin Abdullahi bin Abbas da waɗannan shugabanni na ɗariƙar Alkhawarij. Wannan ya faru a lokacin da suka zo garin Makka. Labarin yana da tsawon gaske, labarin yana da tsayi, illa dai kawai za mu fitar da mahallin shahid ga wannan labari ɗin. Amma ba shakka abu ne wanda ya auku. An samu shugabannin Alkhawarij, shugabannin wannan ɗariƙa da ta bayyana. Shugabanta shi ake kira Nafi'u binul Azraqi. Nafi'u binul Azraqi yana da ma ko a ɗariƙar Alkhawarij yana da nasa ɗariƙa kuma ta musamman sosai, su ake kira Al'azarika. Kuma Allah bai nufe shi da tuba ba har mutuwar shi. Shine shugaban Alkhawarij. Mutane ne da suke zama a Basra ta ƙasar Iraki. Da shi da Najdatu bin Uwaimir suka taso tun daga Basra suka zo Makka. Min ru'usil khawarij, suna daga cikin manyan alkhawarij na duniya gaba ɗaya. Liyan anil ilmi wa yatlubunahu, sun fito ne saboda neman ilimi a cewar su. Hatta kadimu Makka, lokacin da suka iso Makka, suna isowa Makka, fa idahum bi Abdullahi bin Abbas, sai ga Abdullahi bin Abbas a garin Makka, qa'idan qariban min Zamzama. Abdullahi bin Abbas yana zaune a kusa da rijiyar Zamzam, domin da rijiyar Zamzam a fili ana ganin ta, bai ma daɗe ba, bai ma daɗe ba, duk bai fi shekara 20 30 ba rijiyar Zamzam an sani, kana zuwa ka gani. Yanzu ne aka rufe wurin. To Abdullahi bin Abbas yana kusa da rijiyar Zamzam yana zaune, wa alaihi rida'un ahmaru wa qamisun. Abdullahi bin Abbas yana sanye da jan riga, jan mayafi kai, da kuma wato wani rigarsa ya dora akan wata rigarsa. Wa idan nasun qiyamun yas'alunahu an tafsir, mutane sun taho, Abdullahi bin Abbas yana zaune a gefen rijiyar Zamzam, jama'a na tamar tambaya game da tafsirin Alqur'ani. Wannan ya ce, Abdullahi bin Abbas, me fassaran wannan aya? Ya ba shi amsa. Wa yaquluna, ya ibn Abbas, ma taqulu fi kaza wa kaza? Ya kai dan Abbas, me zaka ce game da aya ta kaza da aya ta kaza? Fa yaqulu, sai Abdullahi bin Abbas ya ce, huwa kaza wa kaza. Abdullahi bin Abbas mawuyacin gaske ne ka tambaye shi Alqur'ani bai ma bayani ba. To lokacin da su waɗannan manyan alkhawari sun iso garin Makka, ga Abdullahi bin Abbas a gefen Ka'aba a gindin rijiyar Zamzam yana zaune, ana mar tambaya yana ba da amsa. To dama kuma abin da ya sa suka baro Basra, sun taho ne neman ilimi, ko ba neman ilimi ba ne, gardama ce da ƙoƙarin yaɗa aƙidar banza.
Suna so su yaɗa mummunar aƙida a duk duniya gaba ɗaya, saboda Makka mahaɗa ce ta mutane daga gabas da yamma, kudu da arewa. Tunda sun tabbata ɗariƙarsu ta kafu a garin Basra, ta riga ta yi ƙarfi, bari su zo Makka sai su yaɗa ta ma duniya a lokacin aikin hajji. Shine abin da ya kawo su. Da ya zo ya ga Abdullahi bin Abbas, wannan tawagar alkhawarij ɗin suka ga Abdullahi bin Abbas ana ta mar tambaya, sai shi shugaban alkhawarij ɗin Nafi'u bin al-Azraqi ya ce, ma ajra'aka ya ibn Abbasin ala ma tujrihi munzul yau. Ya ce, kai ɗan Abbasu, ba wanda ya fi ka ƙarfin hali, ba wanda ya fi ka ƙarfin hali da rashin kunya, tun da gari ya waye kana ta amsa tambaya. Wato wannan ya gwada maka mutanen ba su da kunya, don duk mutumin da zai raina sahabin manzon Allah, to babu shakka shi kansa annabin ma ba zai girmama shi ba. Ka ji abin da ya ce ma Abdullahi bin Abbas. Shine sai Abdullahi bin Abbas ya ce, sakilatka ummuka ya Nafi'u wa adimatka. Ya kai Nafi'u, mahaifiyarka ta yi barinka kuma ta yi asararka. Babu shakka gaskiya ne, domin duk mutumin da ya takali sahabi manzon Allah, wannan taɓaɓɓe ne. Abdullahi bin Abbas ya ce, mahaifiyarka ta yi barinka kuma ta yi asararka, ya kai Nafi'u. Ala ukhbiruka man huwa ajra'u minni? Kana so in gaya maka waye ya fi ni rashin kunya? In ji Abdullahi bin Abbas. Sai ce, man huwa ya ibn Abbasin? Waye kenan dan Abbas wanda ya fi ka rashin kunya? Sai Abdullahi bin Abbas ya ce, rajulun takallama bima laysa lahu bihi ilmun. Mutumin da ya buɗe baki ya yi magana a kan musulunci alhali bai da ilimi, a wannan ya fi kowa rashin kunya. Ai kaga amsa kenan. Rajulun takallama bima laysa lahu bihi ilmun, mutum ne ya yi magana akan abin da bai da iliminsa. Wa rajulun katama ilman indahu, da mutumin da ya ɓoye ilimi alhali yana da shi. Kana da ilimin, a tambaye ka, ka rufe shi. Shine sai Nafi ya ce, sadakta ibn Abbasin, ka faɗi gaskiya. In ji Nafi'un ya yarda. Sai ce, to a taituka li as'alaka, na ga mutane an zagaye ka ana maka tambaya, mu ma abin da kawo mu kenan, muna da tambayoyi. Kala, sai ya ce, yabnal azraqi fasal, yi tambayar ka. To babu shakka hadisin yana da tsawon gaske. Labarin in kaga tambayoyin da shi wannan mai bin aqidar al-khawarij, irin tambayoyin da yake ma Abdullahi bin Abbas, tambayoyi ne game da ayoyin Alkur'ani wanda yake ganin kamar akwai tubka da warwara da abubuwa da dama na shubuha waɗanda suka zo cikin Alkur'ani. Abdullahi bin Abbas kuma kowace tambaya sai da ya ba da amsarta. Amma sai ka dubi Al-Mu'jamul Kabir zaka ga hadisin yana da tsawo. Abinda za mu lura da shi, shi Abdullahi bin Abbas ba rashin kunya ba ne, ba ƙarfin hali ba ne. Ai ka ji amsar da ya ba ma Nafi'u, ya ce, kana so in gaya maka wanda ya fi rashin kunya? Mutum biyu ne. Na farko, mutumin da ya yi magana alhali ba shi da ilimi. Na biyu, mutumin da aka mar tambaya ya san amsa da yake badawa. Kaga waɗannan mutane gaba ɗaya sun yi ƙarfin hali ma Allah, suna da laifi. To Abdullahi bin Abbas ko masanin Alƙur'ani ne, ta ya za a yi a tambaye shi ayar Alƙur'ani ya san amsa kuma ya shiru? Saboda haka in gari ya waye, duk inda jama'a suka ga Abdullahi bin Abbas tambaya suke mar game da Alƙur'ani, kuma duk wanda ya mar tambaya zai ba da amsa, saboda Allah ya sanar da shi. Kuma in ka dubi tarihi, ba ma tarihi ba, manyan masanan hadisi, kaga shine al-Imam Bukhari da al-Imam Muslim duk sun ruwaito hadisi, duk sun ruwaito hadisi. Kamar al-Imam Bukhari ba ma a wuri guda ba, ya ruwaito hadisi game da Abdullahi bin Abbas a babuka daban-daban. Ya kawo shi a Kitabul Ilmi, babu qaulin nabi Allahumma allimhu kitaba. Ya kawo labarin Abdullahi bin Abbas a Kitabu Fada'il Sahaba, babu zikiri Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Al-Imam Bukhari sai da ya ware babi saboda bayanin albarka, falala, daraja da martabar Abdullahi bin Abbas. Haka nan al-Imam Muslim kuma ya kawo shi a Kitabul Wudu, babu wad'il ma'i inda al-khala. Al-Imam Muslim shi ma ya kawo hadisin a Kitabu Fada'il Sahaba, babu fada'il Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma. Lokuta daban-daban manzon Allah ya roƙa mar Allah ya ba shi fahimtar Alƙur'ani. Babu ɗan adam wanda ya samu addu'ar manzon Allah Game da ilimin Alƙur'ani kamar Abdullahi bin Abbas babu shi. Abdullahi bin Abbas, akwai riwaya ta farko da yake cewa dammanin nabiyyu ila sadrihi. Akwai ranar da manzon Allah sai da ya rungume ne ya haɗa ni da kirjinsa, sai ya ce Allahumma allimhu hikma, ya Allah ka sanar da wannan yaron hikima. Wata riwayar fa manzon Allah ya ce Allahumma atibna Abbasin hikmata wa allimhu ta'wila, ya Allah ka ba ma dan Abbas hikima kuma ka sanar da shi fassaran Alqur'ani. A wata riwayar fa, wato ba karo ɗaya ba ne annabi ya roƙa masa Allah ya bashi ilimin Alqur'ani, lokutan daban-daban ne. Annabi yana auren kanwar mahaifiyarsa, ita ce Maimuna Ummul mu'minin, Allah ya kara mata yarda. Manzon Allah yana auren Maimuna, saboda haka Abdullahi bin Abbas sai ya taho gidan Maimuna ya kwana. Cikin dare Abdullahi bin Abbas sai ya tashi ya ɗebo ruwan alwala ya shirya ya ajiye wa manzon Allah. Yana ɗan yaro, ko balaga bai yi ba a lokacin. Kana Rasulullahi fi baiti Maimuna fa wada'at lahu wudu'an. Lokacin da annabi ya tashi yana bukatan ruwan alwala, sai ta ce ma annabi, ka san wanda ya kawo ruwan nan ko ya Rasulullah? Wada'a laka Abdullahi bin al-Abbas wudu'an. Yaron nan dan yata Abdullahi bin Abbas shi ya shirya maka ruwan alwala ya kawo ya aje. Sai manzon Allah ya ce Allahumma faqihhu fi din wa alimhu ta'wila. Wannan yake nuna maka duk sa'ilin da yaro ya abu yayi wani abin yabo, ba wai kuɗi zaka ɗauko ka bashi ba, ka masa addu'a. Ko da zaka bashi kuɗin ma, amma dai addu'an nan tafi albarka. Idan yaro yayi wani abin yabo sai a ce kai wani Allah maka albarka. Wannan gaban idan aka dace Allah ya karɓa, yaro ya tsira. Abin da ya faru kenan. Shi manzon Allah duk yaron da ya masa abin kirki nan take manzon Allah yake mar addu'a. Amma shi Abdullahi bin Abbas sai zama addu'ar da manzon Allah yake masa iri guda ce: Allah ka bashi sanin Alƙur'ani kuma ka bashi fahimtar hikima, wanda hikima ita ce sanin sunnar Manzon Allah. Don haka in ka dawo ta Ƙur'ani babu kamar Abdullahi bin Abbas. In ka dawo ta hadisan manzon Allah ka ga yadda ake gwagwarmaya da shi, sai ka ce babu wanda ya fi shi. Don haka masani ne, masani ne na iyaka. Allah ya kara masa yarda. To Abdullahi bin Abbas a taƙaice ya ba su amsan tambayoyinsu, wa hiya kasiratun jiddan. Tambayoyin suna da ɗimbin yawa. Wato abin da muke so mu nuna daga cikin waɗannan tambayoyin, Nafi'u bin al-Azraqi ya ce ma Abdullahi bin Abbas, hal tajidu salawatil khamsa fil Qur'an? Shin mun ga kuna sallah sau biyar a rana, ina hujjarsa a cikin Alqur'ani? So kaga wannan aqida ce ta alkhawari tuntuni, kuma in ka lura har yanzu masu wannan aqida suna da yadda da haka. Saboda haka su suna ganin sallah sau biyar babu shi a cikin Alqur'ani. Wato yana ganin kamar zai kura Abdullahi bin Abbas, aina ajidu salawatu khamsi, aina tajidu salawatul khamsa fi alquran, ta ina za a samu sallah biyar din a cikin Alqur'ani? Abdullahi bin Abbas ya ce na'am, ƙwarai, sallah biyar tana Qur'ani. Salloli guda biyar suna nan a cikin Alqur'ani. Abin mamaki, Abdullahi bin Abbas ya karanta masa ayoyi guda biyu ɗin nan da muka karanta. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihuna wa lahul hamdu fi samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Abdullahi bin Abbas ya karanta sai ya ce marjama'atil ayatu salawatil khamsa wa mawaqitiha. Ba ma sallah biyar ba, har da lokutan sallah ma wannan ayan ta ɗauka. Kuma da ka zauna ka natsu ka gane, ba sai an ma bayani filla filla ba. Waɗannan ayoyi guda biyu sun ɗauki bayanin salloli guda biyar a yini, sannan har ma da lokutansu, lokutan da za a yi sallah, sai da Allah ya dunkule ilimin sai ya sa ciki. Wannan za ka gan shi a littafan tafsiri kamar tafsirin al-Imam al-Baghawi, haka nan al-Kamil fi tarikh mujallal na 3 shafi na 276. Za ka ga tarihin waɗannan mabiya aqida ta al-Khawarij waɗanda suka yi muƙabala da Abdullah bin Abbas akan ayoyin Al-Qur'ani. Al-Imam Abubakar al-Jassas, Allah ya mishi rahama, yana daga cikin waɗanda suka rubuta littafan ahkamul Qur'an, Shekararsa 1073 rabuwansa da duniya. Littafinsa Ahkamul Qur'an, mujalla na 2, shafi na 333, ya kawo labarin Abdullahi bin Abbas game da fassarar waɗannan ayoyi guda biyu ɗin. Abdullahi bin Abbas ya ce, jama'at hazihil ayatu mawaqitas salati. Wannan aya ta ɗauki bayanin lokutan sallah. Saboda haka sai ya ce, fa subhanallahi hina tumsun. Me Allah yake nufi? Ku yi ma Allah sallah da yamma. Idan aka ce da yamma, ai akwai salloli guda biyu, al-maghrib wal isha. Kaga an gaya maka salloli kuma an gaya maka lokacin da za a yi da yamma ne, ba da rana ba ne. Wa hina tusbihun, idan gari ya waye ku yi ma Allah sallah. Kaga sallar alfijir ya fito. Wa ashiyan, sannan ya ce to da almuru shine al'asr bayan azahar. Sannan sai Allah ya dawo baya, wa hina tuzhirun, da kuma lokacin da azahar ta same ku. Kaga duka Allah ya ƙirga sallolin a cikin aya guda biyu, kuma ya bayyana sallolin, ya bayyana lokutansu. To babu shakka ba wannan aya ta kaɗai ba ce, kamar da galibin malaman tafsiri sun tabbatar da haka. Wato akwai fahimtar cewa waɗannan ayoyi guda biyu suna karantar da mu lokutan sallan farilla ne a kowace rana. Idan aka ce fa subhanallahi hina tumsun, ku yi ma Allah sallah da yamma. Kaga fassara ta farko akan zikirin Allah ne, fassara ta biyu akan sallah, kuma duk fassarorin sun inganta. To ba ita kadai bace, akwai wata ayar kuma a cikin Alkur'ani da ta ɗauki salloli guda biyar. Ita ma Abdullahi bin Abbas shi ya bayyana wannan. Abdullahi bin Abbas ya ce banda waɗannan ayoyin guda biyu, a suratu Taha aya ta 130, nan ma wannan aya ta ɗauki salloli guda biyar a yini. Fasbir ala ma yaquluna wa sabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa min ana'il layli fasabbih. Kaga isha'i kenan, wa atrafan nahari, da farkon yini. Kaga kenan azhar da la'asar da kuma sallar asubahi, la'allaka tarda. Idan har kana waɗannan salloli, ana fatan zaka cimma yardan Allah. Saboda haka duk mutumin da ya mai da hankali ga sallah biyar a rana, to ana mar fatan zai samu yardan Allah. Abdullahi bin Abbas ya karanta wannan aya ta 130 sai ce fa salatul maktuba, sallar farilla, wa hadhihi al-ayatu muntazimatun li awqati salawati aidan. Ita ma wannan ayar ta ɗauki bayanin salloli guda biyar a ciki. To baya ga wannan, sannan kuma akwai aya ta 114 ta suratu Hudu, ita ma ana cewa ta ɗauki salloli guda biyar. Wa aqimis salata tarafayin nahari wa zulafan min al-layli innal hasanati yuzhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirin. To kaga wannan ya tabbatar da duk bayanin komi yana cikin Alkur'ani, sai dai Allah yakan dunkula ilimin, ba kowa ke iya gane shi ba. Wato ya dace da abin da Allah ya faɗa a suratul Nahl aya ta 89, wa nazzalna alaykal kitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Alqur'ani ya ɗauki bayanin dukkan komai, amma ba kowa ke iya gane ilimin da yake cikin Alqur'ani ba, sai waɗanda Allah Maɗaukaki ya zaɓa ya ba su fahimta. Wato Alqur'ani yana da mu'jiza, babu shakka yana da mu'jiza. In ka dubi salloli da muke magana a kai, salloli guda biyar ake a rana. Su mabiyan alkhawari sun ɗauka babu bayaninsa a cikin Alƙur'ani. To amma masana Alƙur'ani sai suka ce Allah ya yi bayanin salloli guda biyar ɗin a cikin Alƙur'ani, kamar yadda muka ɗauko fassarar Abdullahi bin Abbas ga ita wannan aya ta suratu Rum, da aya ta 130 na suratu Taha, da aya ta 114 na suratu Hudu. Waɗannan ayoyi duk suna ɗauke da bayanin salloli guda biyar a yini a kowace rana. Baya ga haka, malamai suna cewa akwai isharar da zaka iya ganewa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da salloli guda biyar ne a yini. Idan ka dubi wannan, yana daga cikin bayanin da wani malami na ga Allah ya bashi fahimtarsa ya yi magana a kai. Idan da za ka dubi Alkur'ani tun daga farkonsa zuwa ƙarshensa, ka cire kalmar aqimis salata, Aqimis salata. Idan aka ce aqimis salata, umarni ne ga mutum ɗaya. Wannan umarni ya zo ga Annabi Muhammad, ya zo ga Annabi Musa alaihi salam. In dai ka dubi Alƙur'ani ka ce za ka ciro aqimis salata inda Allah ya ce ma Annabi ka tsaye da sallah, wallahi za ka samu iyaka guda biyar ne. Inda Allah ya ce ma Annabi ka tsaye da sallah, to za ka samu wuri biyar ne a cikin Alƙur'ani. Kaga ya gwada maka salloli guda biyar. Iyakar ka tsaye da sallah a Ƙur'ani guda biyar. Na farkon su Suratu Hudu aya ta 114, wa aqimis salata tarafayin nahari. Kaga magana Allah yake da Annabi Muhammad. Wa aqimis salata, ka tsai da sallah, tarafayin nahari wa zulafan min al-layli. Kaga na farko. Na biyu, Suratul Isra'i aya ta 78, aqimis salata liduluki shamsi ila gasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Nan ma magana Allah yake da Annabi Muhammad. Aqimis salata, kaga na biyu kenan. Na uku fa, Annabi Musa, wanda ya zo a Suratu Taha. Allah ya ce ma Annabi Musa, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri. Kaga da duk maganar inda ka ji an ce aqim, magana ce da Annabi ba wani ba, ko dai Annabi Muhammad ko ya kasance Annabi Musa alaihi salam. Sai wuri na biyar, Suratul Ankabuti aya ta 45, utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. So a nan kaga wurare guda biyar a cikin Alqur'ani Allah yake cewa aqimis salata, aqimis salata, aqimis salata. Sallolin farilla guda nawa ne? Guda biyar. Kaga wannan mu'jiza ce, amma ko ba kowa ke iya ganewa ba. Mu'jiza ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Okay, akwai na Suratul Luqman ko? Akwai na Suratul Luqman aya ta 17, shine na biyar. Ya bunayya aqimis salata. Ya zo ta bayanin Luqman, Luqmanul Hakim ga ɗansa, ya kai ɗana ka tsaye da sallah, wa amur bil ma'ruf wa nha anil munkar wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur. Kaga wannan duka magana ce da mutum ɗaya. Aqimis salata sau biyar ne a cikin Alqur'ani. Sallan farilla sau biyar ne. Wannan ba wai abin da Bahaushe ke cewa gamdakatar ba, a'a, mu'ujiza ce ta Alƙur'ani wanda ke gwada maka akwai ilimi a cikin Alƙur'ani na wanda baka sani ba, amma Allah ya sanar da wani. Kuma ba wanda zai ce ya karkare ilimin Alƙur'ani, wallahi babu shi. To misali na biyu, kaga an ce aqimis salata, aqimis salata sau biyar. Aqimis salata umarni ne ake yi ga mutum ɗaya wanda shine manzon Allah, ya zama jagoranmu gaba ɗaya, sallah biyar ne. To amma idan ka dawo aqimus salata, aqimus salata, ai idan aka ce aqimus salata ba mutum ɗaya ba ne, wannan umarni ne gare mu, mu mabiyan manzon Allah. Aqimus salata, ku tsaye da sallah. Ka san ko sau nawa ne? Sau 12 ne a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce ku tsaye da sallah sau 12 ne. Da farko yana Suratul Baqara aya ta 43, wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar rakin. Sannan akwai aya ta 83 na biyu kenan, ita ma Suratul Baqara, wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum. Wannan magana ce Allah yake da Banu Isra'ila. Summa tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Na uku fa, Suratul Baqara har yanzu aya ta 110, wa qulu lin-nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata. Nan ma magana ce da Banu Isra'il. Sai Suratul Nisa'i aya ta 77, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydikum, kuffu aydiyakum wa aqimus salata. Sannan Suratul Nisa'i aya ta 103, fa idza tuma'anantum fa aqimus salata, wanda ake magana game da sallan tsoro. Sai na shida, Suratul An'am aya ta 73, wa an aqimus salata wattaquhu wa huwa alladhi ilayhi tusharun. Na bakwai, Suratu Yunusa, wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyuta waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata wa bashshiril mu'minin. Na takwas, Suratul Hajj, wa ati'ur rasul la'allakum turhamun. Na 10, suratul Rum, aya ta 31, munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin. Na 11, suratul Mujadala, aya ta 13, a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqat fa iz lam taf'alu wa taba Allahu alaikum fa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'u Allah wa rasulahu wallahu khabirun bima ta'malun. Na ƙarshe a suratul Muzammil, aya ta 20, wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqridullaha qardan hasana wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Wurare 12 a cikin Alkur'ani Allah ya ce aqimus salata, ku tsayi da sallah, ku tsayi da sallah. Kaga magana ce da mu mabiyan manzon Allah. To zaka ce meye mu'jizar? Mu'jiza guda biyu ne. Idan ka ɗauki aqimis salata da aka ce wa annabi guda biyar, ka haɗa da aqimus salata da aka gaya wa mabiyan manzon Allah guda 12, sun zama nawa? Sun zama 17. To ka ƙirga raka'an sallar asuba da raka'an azahar da la'asar da magariba da sallar isha'i 17 ne. In ka haɗa ka samu yawan raka'o'i da za a yi a kowace rana ya fito a cikin ayoyin Alkur'ani. To sannan abu na biyu ma, me yasa Allah Maɗaukaki ya bashi a 12? 12n nan sai ya dace da bayanin manzon Allah. Annabi ya ce ana son ka yi nafila raka'a 12 ne a rana, in ka yi Allah zai gina ma gidan aljanna. Kaga sau 12 a Alƙur'ani Allah ya ce ka tsaye da sallah. To kowane umarni na Allah ka ɗauke shi a matsayin raka'a guda. Saboda haka an samu hadisi daga Ummu Habiba, matar manzon Allah, ta ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ya kulu, na ji annabi yana cewa man salla ithnatai asharata raka'atan fi yawmin wa laila, duk wanda ya yi sallar raka'a 12 a tsakanin yini da dare, yubna lahu buniya lahu baitun fil janna, za a gina masa gida a cikin aljanna saboda wannan nafila raka'a biyu da yi. Buniya lahu bihinna baitun fil janna. Hadisin Ummu Habiba, Allah ya kara mata yarda. Hadisin nan yana Sahihu Muslim, yana babu fadl sunanin ratiba, wanda ke nuna maka falala game da nafilfilu ratibai. Nafilfilu ratibai su ne waɗanda suke tafiya tare da sallar farilla, ko dai ya zo kafin sallar farilla ko ya zo a bayan sallar farilla. Wannan ita ce ake kira nafila ratiba. Nafilfilu ratibai guda 12 ne. Ummu Habiba ta ce tun da manzon Allah ya faɗi wannan, in ji matar manzon Allah, tun da na ji annabi ya faɗa in kai nafila raka'a 12 a tsakanin yini da dare, Allah zai gina maka gida aljanna. Ta ce fama taraktuhunna munzu sami'tuhunna min rasulillah, ban taɓa bari ba tun da na ji wannan magana daga bakin manzon Allah, ban taɓa bari ba. To ka san abin mamaki, wanda ya karɓo hadisin daga wajen Ummu Habiba ana kiransa Ambasa, ya ce ni ma fama taraktuhunna munzu sami'tuhunna min Ummi Habiba, tun da na ji Ummu Habiba ta faɗi hadisin nan ban taɓa barin raka'a 12 a tsakanin yini da dare ba, ban taɓa bari ba. To bayan shi wanda ya karɓo hadisin daga gurin shi, shi kuma ana ce masa Amru bin Ausin, ya ce fama taraktu tuhunna munzu sami'tuhunna min Ambasa, ni ma ban taɓa barin nafila raka'a 12 ba tun da na ji hadisin nan daga Ambasa, ya karɓo daga Ummu Habiba matar manzon Allah. Ta yi kamata ya yi mai koyi da su ko? Mu ma kar mu bari har abada. Ban taɓa bari ba, in ji Ummu Habiba. Annu'man bin Salim da ya karɓo hadisin shi kuma daga Ausu bin Ausin, ya ce fama taraktuhunna munzu sami'tuhunna min Amr bin Ausin, ni ma tun da na ji malami na Amr bin Ausin ya faɗi haka, to da na karɓi nafila raka'a 12 nan ban taɓa bari ba har yau.
Kaga kenan akwai nafilfilin da ba a son ka bari haka mutu. Waɗannan su ne arrawatib, sun fi ƙarfi, suna da muhimmanci. Bare kuma manzon Allah ya alaƙanta wannan nafilar da samun gida a cikin aljanna. Sannan hadisin nan yana da wata daraja ta musamman, domin malaman hadisi sukan ce idan aka samu hadisi tabi'ai mutum biyar, dukkansu tabi'ai ne sun ruwaito wannan hadisi, ta wannan hadisi ya isa makura ta inganci da kuma daraja. Hadisi ne wanda tabi'ai suke warwasonsa, waɗanda suka yi zamani da sahabban manzon Allah. Kaga akwai Dawudu, akwai Annu'man, akwai Amru, sannan akwai Ambasa, inda duk sun ruwaito, wannan ya ruwaito daga wannan, wannan ya ruwaito daga wannan, kuma dukkan su darajar su guda ne, duk tabi'ai ne. Kowannensu yana cewa tun da ya ji hadisin nan ba zai bar shi ba har zuwa mutuwar shi. Akwai riwaya ta hadisin Ummu Habiba, manzon Allah ya ce ma min muslimin yusalli lillahi ta'ala fi kulli yawmin, babu mutumin da zai ma Allah sallah a kowane yini 12 raka'atan tatawwu'an gaira farida, raka'a 12 na nafila ba farilla ba, illa bana Allahu lahu baitan fil janna, face Allah ya gina masa gida a cikin aljanna. Hadisin yana Sahihu Muslim a wannan babi da ya kawo hadisin farko na Ummu Habiba, shine hadisi na 728. Sannan akwai riwaya da ta zo ita kanta Ummu Habiba din ta fassara mana yanda ake yin waɗannan nafilfilu raka'a 12. Ita da kanta ta rawaito hadisin manzon Allah, annabi yana cewa arba'an qabla zuhuri, ayi raka'a huɗu kafin azahar, wa raka'atayn ba'daha, ayi raka'a biyu a bayan azahar, wa raka'atayn ba'da al-maghrib, sai raka'a biyu a bayan magariba, wa raka'atayn ba'da al-isha, da kuma raka'a biyu a bayan sallar isha, wa raka'atayn qabla salati al-fajr, sai kuma raka'a biyu kafin sallar al-fajr, ita ce raka'at al-fajr. Kaga kenan annabi ya gaya mana ma yanda waɗannan nafilfilu suke da kuma adadin raka'o'insu. Sallan azahar ita ce ta ɗebe raka'a shida ita kaɗai. Ka yi raka'a huɗu kafin azahar, raka'a biyu bayan azahar, an samu raka'a shida. To sauran sai aka rarraba musu raka'a biyu bayan gama magariba, wanda wannan nafilar ya tabbata Abdullahi bin Umar, Aisha suna cewa manzon Allah baya wannan nafila sai ya shiga gida. Saboda haka idan gidanka yana kusa da masallaci, bayan an gama sallar magarib kar ka yi nafila a masallacin, ka tafi gida sannan ka yi nafila raka'a biyu. Wannan shi ya tabbata a sunnar Manzon Allah. To sannan raka'a biyu bayan gama sallar isha, wannan sunnar tana neman mutuwa. Mutane da yawa ba su ma san cewa sallar isha tana da ratibi ba, da yawa ba su ma sani ba. Ba shafa'i da wutiri ba ne wannan, wato ainihin nafila ne na sallar isha. Ya kamata ka sabar makanka duk sa'ilin da aka gama sallar isha za ka yi nafila. Ita isha'i tana da nata nafila, tana da nata nafila. To sai dai da yake bayan isha'i ake ƙiyamun laili, wani lokaci wannan nafilan na ratibin isha'i sai ya zamanto ƙiyamun laili ya danne shi. Wasu ma sai su ɗauka babu shi, saboda haka sai a yi watsi da shi, sai a kawo ƙiyamun laili. Amma yana nan, wanda kuma manzon Allah bai barinsa, baya barinsa. Shi yasa ka ji waɗannan sahabbai da ita Ummu Habiba da waɗancan tabi'ai, kowannensu yake cewa ba zai bari yinsa ba. Kaga ya gwada manzon Allah bai barin su. To sannan hadisin ya taho ta riwayar Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Waɗannan dukkan su matan manzon Allah ne, Ummu Habiba, Aisha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sabara ala sintai asharata raka'atan min sunna. Wannan hadisin shi ya nuna cewar ana son ka dage. Manzon Allah ya ce wanda ya dage, don sai an dage. Sunnoni ratibai suna da wahalan tsarewa sai wanda ya dage. Allah ka samu iya. Idan mutum ya dage yana raka'a 12 ɗin nan, bana Allahu lahu baitan fil janna. Annabi ya ce Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Sai manzon Allah ya ce arba'i raka'atin qabla dhuhri wa raka'atayn ba'daha wa raka'atayn ba'da al-maghrib wa raka'atayn ba'da al-isha wa raka'atayn qabla al-fajr.
Sai zama hadisin iri ɗaya da na Ummu Habiba, illa dai hadisin Ummu Habiba raka'ataini qabla salatil fajri, amma Aisha fa raka'ataini qabla al-fajri, duk ma'anarsu guda ne. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi. Hadisin Ummu Habiba shine hadisin 415, hadisin Aisha shine hadisin 414, haka kuma Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 935. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu iya turjewa da dagewa wajen riko da sunnar annabinsa sallallahu alaihi wasallam. Sai mu ci gaba da tafsiri. Mai aya ta gaba?
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون.
Yukhrijul hayya min al-mayyit, Allah yana fitar da rayayye daga jikin matacce, wa yukhrijul mayyita min al-hayy, kuma yana fitar da matacce daga jikin rayayye. Babu shakka wannan wata babbar aya ce da ya kamata ta sa ɗan adam ya gane ikon Allah kuma ya marbiyayya. Allah ka samu iya. Allah yana fitar da mai rai daga jikin matacce, ya fitar da matacce daga jikin mai rai. Kudura ce tashi, babu mai iya wannan in ba Allah ba, babu shi. Saboda haka sai Allah ya fitar sannan ɗan adam yake iya dabarunsa. Za a ce maka ai ana ɗiban maniyyi, a haɗa maniyyin namiji da na mace a yi ƙyanƙyasan su a kwalba. To me zai hana a fara yin maniyyin tukun? Yaya za a bari sai Allah ya gama aikinsa sai a ɗebo wannan da wannan sai a yi ƙyanƙyasa? Ashe kaga na farkon ba mai iyawa sai Allah. Idan ya riga ya fitar da maniyyin to sai ya baka dama sai a ɗebi wannan da wannan a haɗa sai wannan ya fito, ya dai fara aiki, amma kai ba za ka iya ba. Wa yuhyil arda ba'da mautiha, kuma Allah yana raya ƙasa a bayan mutuwarta. Wa kadhalika tukhrajun, kamar haka ne ake fitar da ku a ranar tashin kiyama. Wato wannan misali ne Allah yake ba mu akan cewa ta da ɗan adam bayan mutuwarsa ba komi ba ne. Kai da kanka in kai tunani a yanzu abin da ya faɗa ɗin nan ya ishe ka ka gane a tayar da matacce ba komi ba ne. Kana gani kaza za ta ajiye ƙoyi, za ta ajiye ƙoyi, kana gani duk wanda ya ga ƙoyi ya san mataccen abu ne. Saboda haka za a ɗebi guda 100 guda 1000 a soya a dafa a cinye, ba komi. Ƙoyi mataccen abu ne. Amma idan ka ba da lokaci da ikon Allah, wannan kazar tana hawa ƙoyin nan tana ƙyanƙyasarsa, sai ka ga halittu sun fito masu rai. Wannan bai ishi ɗan adam ya gane cewar Allah zai iya tada shi bayan ya mutu ba, har ma mutum ya yi shakka. Allah ka ƙarfafa imaninmu. Sai ya ce wa min ayatihi.
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون.
Wa min ayatihi, daga ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce daga ayoyin Allah, ana nufin alamar akwai Allah, don aya ita ce alama. Idan wani ya ce maka me alamar akwai Allah, to karanta masa ayoyin nan. Allah ya sanya alamomin jingim a cikin Alƙur'ani, kowane ɗaya ya isa mai hankali. Wa min ayatihi, yana daga alamomin da suke tabbatar muku akwai Allah, an khalaqakum min turabin, cewa Allah ya halicce ku ne daga turbaya. Asalin halitta daga turbaya ne. Thumma idza antum basharun tantashirun, sai gashi kun zama mutane kuna tawarwatsuwa, kuna tawarwatsuwa. Ana cewa ma dan adam yana daga cikin halittu mafi yawa a doron ƙasa a yau. Dan adam yana ta yaɗuwa ta dalilin hayayyafa, wanda ya zo cikin ta bayanin Muhammadu Aminu Shinkiti a tafsirin Adwa'ul Bayan, mujallar na 4 shafi na 25, ya ce idan Allah ya yi misali da halittan ɗan adam daga turbaya, a nan khalaqakum min turabin, ya halicce ku, ya halicce ku daga ƙasa. Ba a ce annabi Adam ba, ya halicce ku ku mutane. Wannan ishara ce da asalin halittan farko, wanda Allah madaukake yana faɗin haka, ya faɗi haka ɗin a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani.
Domin dukkan mu zuriyar Annabi Adam ne. Shi ko Annabi Adam Allah ya halicce shi ne da ƙasa. Saboda haka idan aka ce an halicce mu da ƙasa, daidai ne. Kamar misali a Suratul Hajji aya ta 5, ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum, kaga khalaqnakum min turabin, kaga yana magana ne akan mun halicce ku daga ƙasa. Kaga ba ce Annabi Adam ba, saboda asalin halittar ka dama daga ƙasan ne. In ka dawo Suratu Gafir aya ta 67, huwa alladhi khalaqakum min turabin summa min nutfatin summa min alaqatin, kaga ya fara da ainihin turbaya, ila gairi zalika min al-ayati. At-tahqiq, ma'anar halittar mutane daga ƙasa, wato Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam daga ƙasa. Inda ya fitar da maganar a fili a Suratu Ali Imran ne, Suratu Ali Imran aya ta 59, inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adama khalaqahu min turabin. Kaga sai Allah ya fitar da asali halittan Annabi Adam ita ce aka yi daga ƙasa. Sun maƙala lahu kun fayakun, sai Allah ya ce ma Annabi Adam kasance, sai Annabi Adam ya kasance a tsarin da Allah ya nufin halittarsa. In ka dawo ga Suratul Mu'minuna aya ta 12, wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tinin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. In ka dawo ga Suratul Sajda aya ta 5, zalika alimul ghaibi wash shahadati al azizur rahim allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tinin. Kaga ashe farkon halittan dan adam shine wanda Allah ya fara da ƙasa, amma mu a yanzu halittar mu ba da ƙasa ba ne. Saboda haka sai Allah ya ce thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Amma shi Annabi Adam asalin halittansa an fara ta ne da ƙasa, mu kuma zuriyarsa sai Allah ya mai da halittar mu daga maniyyi, wanda shine Allah ya kira shi min ma'in mahinin. Allah ya kira shi da sunaye daban-daban a cikin Alkur'ani. Aya ta gaba.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa min ayatihi, yana daga ayoyin Allah, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, Allah ya halicci ma'aura daga jikinku. Da Allah madaukake tashi halittar mata, sai Allah ya halitta daga jikin ɗan adam. Me ake nufi da min anfusikum? Ana nufin min jinsikum. Allah ya halicci mata daga jinsinku litaskunu ilaiha, saboda ku samu nutsuwa da su. Babu shakka inda Allah Maɗaukaki bai bari matanmu sun fito daga mutane ba, ba za a samu nutsuwa ba, ba za a samu nutsuwa ba idan aka samu bambancin jinsi na halitta. Amma idan aka ce maka ɗan adam matarsa ita ma tana daga halitta na 'yan adam, to babu shakka za a samu nutsuwa. Wace ala bainakum mawaddatan, sai Allah ya sanya soyayya a tsakaninku. Kalma ta almawadda, akasarin malaman tafsiri suna cewa hiyal mahabba, soyayya, babu bambanci. Wato Allah ya saka soyayya a tsakaninku da matanku, wa rahmatan, kuma ya saka jin kai a tsakaninku da matanku. Wannan dalili shi ya sa aure na musulunci ya zamanto fa'idarsa kashi biyu ne. A farkon aure soyayya ne, ƙarshen aure tausayi ne. Farkon aure soyayya ne, ƙarshen aure tausayi ne. Wannan ayar ma mu'jiza ce. Banda musulunci babu addinin da ya taho da wannan tsari. Saboda haka in ka auri mace, a lokacin da ka aure ta tana budurwa, abin da yake zaunar da auren soyayya ne. Tana nan da ƙirarta bata canza ba, ana nan yau da gobe tana haihuwa. To duk wani wata siffa na kyau wanda da ka gani ka aure ta yanzu babu shi.
Ya ƙare, musamman idan ta haihu ya kai sau 12. Idan matarka ta haihu sau 12, to wannan Allah ya ce ba kuma zaman soyayya ba ne, a'a, zaman menene? Zaman tausayi ne. Me yasa aka kira shi zaman tausayi? Idan ka sake ta, wa zai aura? Idan ka sake ta, wa zai aure ta? Saboda haka tausayin nan shine ake la'akari da shi. Saboda haka dan tausayi sai a zauna da ita. An sani siffofi na sha'awar babu su, sun ƙare. To Allah sai ya gwada mana rayuwar musulunci. Shi yasa manzon Allah yake cewa shi mumini la yafruku mu'mina, shi mumini baya kyamar mumina har abada, har zuwa mutuwa. Idan mumini ya auri mace, kullum kallon da yake mata kallo ne mai kyau, yana mata kallo ne mai kyau, babu kallo na rainawa, babu kallo na kaskanci gare ta. Saboda haka zaka ga mutum ya zauna da matarsa sun shekara kusan 100, musulmai ne, ba su rabu ba, musamman a zamanin da yake auren ana yin sa a kan tsari. To amma yanzu da yake ba a la'akari da hikimomin Allah Tabaraka wa ta'ala, shi yasa ga auren bai daɗewa. Wato auren musulunci Allah ya ɗora shi akan wani tsari mai kyau mai ma'ana. Ya fara da ja'ala bainakum mawadda, ya sanya soyayya tsakaninku. Saboda haka zaka ga in mutum ya auri mace tana budurwa har ta kai shekara 30, 35, wannan soyayya ne. Amma da ta fara tsufa ba magana soyayya ba ce, tausayi ne. Tana tausayin shi, yana tausayinta. Haka nan har za a mutu a shiga gidan aljanna. Allah ya ce inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle wannan cikinsa akwai abubuwan lura ga mutane masu tunani, sai masu tunani. Allah ka sa muna cikin su. Akwai wannan aya tana daga cikin hujjoji waɗanda suke nuna maka cewa aure ba zai yiwu ba a tsakanin ɗan adam da aljani, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan hujja ce guda. Me yasa? Saboda Allah ya ce khalaqa lakum min anfusikum. Allah ya halicci mace daga jinsin halittar ɗan adam. Babu shakka wannan muhawara ce da ɗaɗɗiya. Shin ɗan adam yana iya auren aljani? Ko ko aljani yana iya auren mace daga cikin mutane? Sannan kuma ana iya samun jima'i a tsakanin aljani da ɗan adam? Wannan muhawara ce da ɗaɗɗiya, babu shakka, kuma manyan masana sun yi maganganu a kai. Akwai waɗanda ke ganin auren yana iya yiwuwa, jima'in ma yana iya yiwuwa. Daga cikinsu ma akwai Ibnu Taymiyya. In ka dubi Majmu'u Fatawa, mujallal 19, shafin 39. Kuma za ka ga malaman tafsiri daban-daban waɗanda suka yi magana game da auratayya a tsakanin mutane da aljanu, za ka ga suna tabbatar da abin yana iya yiwuwa. Amma wannan hujja ce da take nuna maka aure tsakanin mutum da aljani ba zai yiwu ba. Wannan yana daga cikin hujjoji na Alƙur'ani waɗanda suke tabbatar da aure ba zai yiwu a tsakanin mutum da aljani ba. Ibn Kasir da yake fassara wannan aya da muka karanta ya ce walau annahu ja'ala bani adam kullahum zukuran wa ja'ala inasahum min jinsin akhara imma min jannin aw hayawanin lama hasala hadha al-i'tilaf bainahum wa bainal azwaji. Da dai a ce Allah Maɗaukaki ya saka maza maza gaba ɗaya mutane ne, amma mata fa sai Allah ya sa gaba ɗayansu aljanu ne. Sai Allah ya ce aure, a yi aure tsakanin mutanen da aljanun. Allah ya ce mana ba za a samu haɗuwa ba, ba za a samu haɗuwa ba. Shine abin da Ibn Kasir ya ce lama hasala hazal i'tilafu bainahu, wannan haɗuwa mai ma'ana, aure ya daɗe ana zaune, wasu ma baka jin tsakaninsu, zai yi wuya a samu irin wannan haɗuwa inda aka ce maka an yi auren ne tsakanin ɗan adam da aljani. Saboda haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya tashi magana game da wannan ni'ima sai ya ce litaskunu ilaiha. Abin da yasa Allah ya fito da mata daga jikinku, daga jikin jinsin halittanku, saboda ku samu nutsuwa, a samu kwanciyar hankali, a samu zaman lafiya, a samu zama mai daɗi a tsakanin mace da mijinta. Shine sai Ibnu Kasir ya ce bal kanat tahsulu nafra law kanat al azwaj min ghairi al jinsi.
Da dai a ce maza kaf mutane ne, mata kuma aljanu ne. Ibnu Kasir ya ce wallahi gudun juna za mu ringa yi, saboda ba jinsi ɗaya ba ne. Summa min tamami rahmatihi, yana daga cikon rahamar Allah ga bani Adam, an ja'ala azwajahum min jinsihim. Allah sai ya saka matanmu daga jinsin halittanmu. Kaga wannan hujja ce mai ƙarfi daga cikin hujjojin malamai da suke cewa aure baya yiwuwa a tsakanin mutum da aljani, ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda ba jinsi ɗaya ba ne. Kuma akwai ayoyin daban-daban a cikin Alƙur'ani. Misali na biyu tana Suratun Nahali, aya ta 72. Allah Maɗaukaki ya ce, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Kaga kamar yadda ya faɗa a nan, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Haka ya faɗa a Suratul Nahl. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibati afabil batil yu'minuna wa bi ni'mati llahi hum yakfurun. Sannan a Suratul A'rafi, wuri na uku kenan, a Suratul A'raf aya ta 189, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha. Me yasa? Liyaskuna ilaiha. Kaga nan ma Allah ya tabbatar da zaɓen mace ga namiji wata hikima ce ta Allah dan a samu nutsuwa, kamar yadda ya faɗa a wannan aya ta Suratul Rum, khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Haka ya faɗa a Suratul A'raf, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Ashe hikimar da ta sa Allah ya fitar da mata daga cikin mutane saboda a samu nutsuwa. In aka ce matan jinsin halittan su daban, mazan kuma jinsin halittan su daban, ba za a samu nutsuwa ba. An ka dawo Suratul Shu'ara, wannan ita ce hujja ta huɗu. Suratul Shu'ara aya ta 166, Allah yana magana game da Annabi Lut da shi da mutanensa. Lokacin da Annabi Lut yake musu gargaɗi, yake cewa wata zaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun, wanda yake gwada faɗan da Annabi Lut yake wa mutanensa, sun bar asali abin da Allah ya halitta ya tsara saboda biyan sha'awar ɗan adam. In ka dubi kowace halitta, Allah ya tsara mata matanta da mazanta, kowane jinsin halitta. Ɗan adam sai Allah ya tsara maza da kuma mata. Saboda haka mace akwai irin sha'awarta, namiji akwai irin sha'awarsa. Sai Allah ya magance sha'awar namiji da sha'awar mace, ya magance sha'awar mace da sha'awar namiji. Wannan yasa Annabi Lutu yake kushe wa mutanensa waɗanda suke al'amari na liwaɗi. Kaga ya saba ma hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan akwai a Suratu Shura aya ta 11. Suratu Shura aya ta 11, wannan ita ce hujja ta biyar. Allah maɗaukaki ya ce, fatirus samawati wal ardi ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Har yanzu ja'ala lakum min anfusikum azwajan, Allah ya saka muku mata daga jinsin halittarku. Wa minal an'ami azwajan, dabbobi su ma mun saka musu ma'aura. Saboda haka in ka dubi raƙuma akwai namijin raƙumi akwai mace, in ka dawo shanu akwai namiji akwai mace, in ka dawo awakai akwai maza da mata. Duk wani jinsin halitta akwai maza da mata. Wannan hikima ce ta Allah. Ya ce ya zara'ukum fihi laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. To don haka idan ka dubi Alqur'ani kaf, duk wata aya ta Alqur'ani da take bayanin halittar mace, zaka ga Allah yana tabbatar da wata ni'ima ce ga ɗan adam da aka halicci matarsa daga jinsin halittarsa. Babu inda Allah Maɗaukaki ya yi ishara da cewar ɗan adam zai iya auren mace daga cikin aljanu. Wannan ya zo cikin bayanin al'imamul Alusi. Al'imamul Alusi malami ne Wanda Allah tabaraka, Allah ya mishi rahama. Saboda haka tafsirinsa yake da muhimmanci ƙwarai, tafsirin al-Imam al-Alusi. Idan aka samu labarai marasa inganci a tafsirai, to shi tafsirin Ruhul Ma'ani kamar rariya ne. Duk wata tatsuniya yakan rege ta, sai dai abin da iliminsa bai kai shi ba. Saboda haka duk wata mas'ala, al-Imam al-Alusi zaka ga ya magana akan ta idan wannan mas'ala ta shafi aqida. Idan mas'alar akwai wato rashin gaskiya game da ita, to zai fito ya magana akan ta a tafsirin shi. Al-Imam al-Alusi ya yi magana game da muhawarar cewa mutum yana iya auren aljana ko aljani ya auri mace daga cikin mutane. Ya ce inna da'awa annal jinna tujami'a nisa albashari jima'an haƙiƙiyan ma'a azwajihim. Har ma aka samu malamai da suke cewa idan mutum ya zo tarawa da matarsa, idan baka yi bismillah ba, idan baka yi addu'a ba kafin wannan jima'i, to aljanin yana jima'i da matarka idan lam yadhkur ismallahi ta'ala. Sai ya ce duk malamin da ya faɗi wannan gairu musallama inda jami'il ulama, ƙorafi ne wanda babu hujja a kansa a hadisin manzon Allah. Babu hujja a kansa a hadisin manzon Allah. Za a ce maka in baka yi bismillah ba, to ai aljani zai yi jima'i da matarka. Ina hujja? Ina hujja a cikin Alqur'ani? Ina hujja a hadisin manzon Allah? Sai suka ce ai akwai aya ta 64 ta Suratul Isra'i inda Allah yake ba ma shedan izini. Wannan ayar ita ce ta nuna izinin da Allah ya ba ma Iblis: wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa ajlib alaihim bi khaylika wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal auladi wa'iduhum wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Lokacin da Allah ya la'anci Iblis, Iblis ya roki Allah ya bashi dama, sai Allah ya ƙirga damar da ya bashi. Wannan dama da Allah ya ba ma Iblis, daga ciki zaka ga Allah yana cewa sharikhum fil amwali wal auladi, na baka damar ka yi tarayya da 'yan adam ta wajen tara dukiya da tara 'ya'yansu, na baka damar ku yi tarayya. To ai a nan Allah ba fitowa ya ce ya ba ma Iblis damar ya yi jima'i da matar mutum ba, a'a, tarayya da ɗan adam ta wajen tara dukiya, tarayya da ɗan adam ta wajen tarbiyyan yara. Shedan yana tarayya da mutane, wanda kai ka sani za ga mutum da kansa yana lalata 'ya'yan shi, da kansa zai gurɓata tarbiyyan 'ya'yansa. So kaga yana tarayya da shedan. Shine shi al-Imam al-Alusi ya ce gairu nassin fil muradi kama la yakhfa. Saboda haka su aljanu wata halitta ce jinsi mai zaman kanta, mutane wata halitta ne jinsi mai zaman kanta, jinsi ne daban-daban. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa gaya mana cewa jinsuna biyu ɗin nan suna iya haɗuwa ba, babu inda Allah ya nuna haka. Sai suke cewa to ai akwai wata hujjar kuma da muke iya hararo ta, ita ma tana cikin Alkur'ani. Suka ce a Suratul Rahmani aya ta 56 da aya ta 74, Allah ya yi magana game da matan aljanna, ya ce lam yatmithunna insun qablahum wala jannu. Allah ya ce matan aljanna kafin 'yan aljanna babu wani mutum da ya taɓa jima'i da su, sai Allah ya ce kuma babu aljani. So a nan kaga kenan ya nuna cewa ashe aljanu sukan yi jima'i da mata, tunda har Allah ya ce matan aljanna babu ɗan adam da ya riga 'yan aljanna jima'i da su ko kuma wani aljani. Shine sai malam ya ce har yanzu dai babu inda hujjar ta fito a fili, saboda akwai malamai magabata kamar Bamra bin Habib ya ce abin da Allah yake faɗa a nan, tunda akwai muminai mutane, muminai aljanu, to saboda haka muminan mutane za su shiga aljanna, muminan aljanu ma za su shiga aljanna. Aljinnu fil jannati lahum qasiratu tarfi min aljinni. Idan aljani ya shiga aljanna yana da matan aljanna aljanu min nau'ihim.
Idan mutum ne ya shiga aljanna, yana da mata 'yar aljanna, amma ba aljanna ba ce, mutum ne irinsa. Su kaga kenan kowanne, tun da dama masu shiga aljanna kashi biyu ne, mutane ne da aljanu. Su ko aljanu, kamar yadda muke da mata, su ma suna da mata. Saboda haka sai Allah ya haɗa magana saboda balaga. Maimakon a ce babu wanda ya riga aljani jima'i da matarsa a cikin aljanna, babu wanda ya riga mutum jima'i da matarsa a cikin aljanna, sai Allah ya haɗa su a wuri guda saboda ya fidda balaga. Lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Sai suka ce a'a, ai matan mutane ake nufi, babu aljanin da ya taba jima'i da su kafin dan aljanna. Wannan ya saba ma ainihin tsarin ma ma'anar Alqur'ani da kuma manufar Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai cewar Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi a cikin Alƙur'ani cewar 'yan aljanna suna samun aljanna. Wannan aljannar ba mutane kaɗai ba ne, hatta aljanu suna samun aljanna. Sannan kuma a cikin aljannan, kamar yadda akwai mata mutane, akwai mata aljanu. Saboda haka aljani idan ya shiga aljanna, akwai matarsa 'yar aljanna, aljana ba mutum ba. To sannan za ka dawo hujja ta biyar. In ka dawo hujja ta biyar, za ka samu an samu wasu hadisai. Duk wani hadisi da ka ji an karanta, in dai wannan hadisin yana magana akan ana iya aure a tsakanin mutum da aljani, wannan hadisin bai inganta ba. Duk wani hadisi. Misalin hadisin shine wata riwaya da aka samu: la taquma sa'atu hatta taksura fikum auladul jinni min nisa'ikum. Wai manzon Allah ya ce duniyar nan ba za ta zo ta ba sai 'ya'yan aljanu sun yi yawa a cikinmu. Wato ashe aljanu za su zo su yi ta jima'i da matan mutane, ai ta haihuwan yaran aljanu, sai a waye gari yaran aljanun ma sun fi yawa akan yaran mutane. Wa yakthuru nasabuhum fikum, gashi kuma dangantakan za a dinga haɗawa ne da ku. Yaro ya tafi unguwa, dan aljani ne, amma sai a ce sai a kira baban shi buwa ne, kuma baban mutum ne. Hatta yujadilukum fil qur'ani, har sai an waye gari idan sun girma su ringa jayayya da ku game da alqur'ani. Hatta yardukum an dinikum, sai an waye gari sun raba kuma da addinin musulunci, sun sa kun yi ridda. Allah shi kare mu. To wannan hadisin gaba ɗaya munkarun jiddan, hadisin ba shi da asali, hadisi ne na ƙarya aka danganta shi ga manzon Allah. Za ka gan shi a Silsilatu Da'ifa, hadisi na 5776. Hujja ta shida shine hadisi, ba mamaki ka taɓa je an karanta, kana ahadu abawai Bilqis, wai Bilqisu sarauniyar Saba'i, ɗaya daga cikin iyayenta jinniyan aljani ne. Idan aka ce Bilkisu, ana nufin sarauniyar Saba'i, ɗaya daga cikin iyayenta, ko dai uwa ko uba, ɗayansu aljani ne. To wannan hadisin ma shi ma ƙarya ne aka danganta shi ga manzon Allah. Yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 5778. Haka Albani ya jera su a cikin Silsilatu Da'ifa, duk hadisai da suke magana akan cewa game da aljanu, mu'amala tsakanin aljanu da mutane. Ana cewa ita Bilkisu asalinta, wato jinsin halittanta ya hada da nau'in jinsi na mutane da kuma aljanu, saboda haka yasa tana da kofato. To a nan idan aka ce tana da kofato, sai ka yi tambaya, wa ya ce aljani yana da kofato? Mu mun sani wanda ke da kofato kamar dawakai ne ko da sauransu. Ya aka yi kasan aljani yana da kofato? Kaga dai hujja dai, aljani ilimi ne na gaibi, ilimi ne na gaibi, kuma Allah ya ce baya nuna gaibi ga kowa sai wanda ya zaɓa cikin manzannin Allah. To kenan hujja, duk abin da zai mana magana akan aljani, mu gamsu daga ayar Alƙur'ani sai hadisin manzon Allah, saboda aljani ilimi ne na gaibi, ba ma ganin shi. So da zarar mutum ya ce maka aljani yana da kofato, ai ce ina hadisi ko aya? Sai koma kame kame, sai labari na tatsuniya, ai Bilkisu. To sunan Bilkisun shi kansa ma bai inganta ba a tarihin musulunci, ba shi da asali. Saboda haka yasa in ka dubi littafin tafsirai kamar tafsirin Abu Hayyan, Shine Tafsirul Bahr al-Muhit, mujallal na 7, shafi na 67. Ba'da an zakara ma'ana hadha al-asar, ya kawo waɗannan dalilai, sai ya ɗauko maganar al-Imam al-Mawardi. Al-Imam al-Mawardi yana cikin masana na farko. Ya ce wal qawlu bi anna ummi Bilqisu jinniya mustankarun min al-uquli. Mutum ya ce wai mahaifiyar Bilqisu aljana ce, hankalin ɗan adam ba zai ɗauka ba. Litabayunil jinsaini, me yasa? Saboda aljani daban, ɗan adam daban. Waqtilafu taba'aini, sannan yanda aka gina halittan ma daban ne. Wa tafaruqul hissaini, sannan akwai bambanci ta yanayin hankula a tsakanin mu da su aljanu. Li'anna al'adamiyya jismani wal jinnu ruhaniyyu. Shi ɗan adam halitta ne mai jiki, halitta ne mai jiki. Don haka halittan ɗan adam ta fi kusa da ta dabbobi, saboda dabba tana da jiki, ƙwari suna da jiki, tsuntsaye suna da jiki. To duk wata halitta da take da jiki ana ce mata jismani. Saboda haka mun ma fi kusa da waɗannan halittu, amma halittar aljani fa ruhaniyun. Halittar aljani babu jiki, halitta ne na ruhi. Ruhi kuwa rai ne, abin da ɗan adam bai iya ganinsa. So kaga kenan masomin halittar ma ba ɗaya ba ce. Wa khalaqallahu al-adami, wanda Allah ya bayyana mana halittar kowanne a cikin Alƙur'ani, min salsalin kalfakhari, wa khalaqal janna min marijin min narin yamtani'ul imtizaju ma'a hadha tabayun. Saboda haka al-Imam al-Mawardi ya ce babu ta yadda za a yi jinsi biyu ɗin nan su haɗu, da ɗan adam da aljani ba za su taɓa haɗuwa ba. Wa yastahilu tanasulu ma'a hadha al-ikhtilaf, sannan ba zai yiwu ma a samu kuma hayayyafa ba. In kana so ka ga dogon labari game da ita Bilkisu, sai ka samu tafsirin al-Imam al-Qurtubi, mujallal na 13, shafi na 141. Haka nan al-Imam al-Alusi a littafin tafsirin Saruhul Ma'ani, mujallal na 19, shafin 189. Al-Imam al-Alusi ya ce kai ni abin ma yana bani mamaki. Ya ce sun malaita shi'iri idza hamalatil jinniya, idan aka ce mace tana iya auren aljani, to idan ya mata ciki, in ji al-Imam al-Alusi, idan aka samu ciki ya shiga tsakanin aljani da mace, alhamdu latifan misluha fala yurayani. To dama dai abin da Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani ya ce innahu huwa yarakum wa qabiluhu, innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Aljani da zuriyarsa suna ganin ku ta inda ku ba ku ganin sa. To idan aljani ya yi wa mata ciki, shin wannan cikin za a gan shi ko ba za a gani ba? Kaga an shiga tsaka mai wuya kenan. Halitta ce tsakanin ruhani da jismani. An ce aljani ya yi wa mata ciki, to shin wannan jinjirin za a iya ganinsa ko ba za a gan shi ba? Fa'iza tamma amruhu taksufu wa zahara kasa'ir bani adam. Ya ce to asali dai mu mun sani idan aka ce mace ta samu juna biyu, idan ɗan adam ne to girma yake kaɗan kaɗan, cikin na girma ta girman yaro, fayura har dai a gane matar ta samu juna biyu. To shin juna idan na aljani ne, shi kuma taya za a gane? Shi ma kumburin zai yi ko babu? Aw yakunu alhamlu latifan misliha fala yurayani, ko junar zai kasance kamar asalin halitta ne na baban shi, saboda haka ba za a gan shi ba. Shine ya ce aw takunu mutashakkila bi shakli nisa'i bani adam. Idan aka tashi haihuwar jinjirin, me za a haifa? Ɗan adam ne? Ma dama alhamlu fi batniha, tun da jinjirin a cikinta yake. Wa huwa fihi yatagadda, kaga kenan yana samun abinci ne a jikinta. Wa yanmu bima yasulu ilaihi min gidha'iha, abincin da take ci shine Allah yake isarwa gare shi. Wa kullum min ash-shuquqi la yakhlu an istib'adin kama la yakhfa. Yace da duk inda ka ɗauki misali sai kaga cewar hatta jima'i a tsakanin mace da kuma aljani abu ne wanda ba zai taɓa yiwa ba. Wannan sharhinsa ya zo cikin Silsilatu Da'ifa, hadisi na 5777. Saboda haka duk wani labari da ka samu inda ya shafi aure tsakanin mutum da aljani, wannan labarin ba gaskiya ba ne. Labarin ba gaskiya ba ne. Abin da ke faruwa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta mana gaskanta maganganun aljanu saboda halitta ne wanda take da ƙarya, wanda ya zo cikin hadisai masu ɗimbin yawa. Waɗanda suka dinga yayata wannan abin su ne malaman ruƙiyya, waɗanda ke ruƙiyya. Idan suna ruƙiyya ga mace, saboda haka sai su ce ai sun yi magana da aljanin, babu kuma dalilin maganar, babu dalili, saboda maganar da za ka yi da wannan aljanin, tattaunawar da kuke yana raba ka ne da Allah, ba kusantar da kai ga Allah ba. Duk sa'ilin da kake hira da aljani, kana daɗa nisantar manzon Allah, kuma kana daɗa ba da ƙofa da kafa na samar da shubuha ma aƙidarka. Me yasa? Saboda shi shedan da'iman dama yake nema, in ka bashi wannan dama to sai ya halaka ka. Saboda haka malami yana ruƙiya, aljani ya fito, kai kuma fa? Sai ya ce ni masoyinta ne. Sai a ce to ke in ta farfado kenan, sai a ce kina da al'ashiku, wai an samu mai son ta, saboda haka wani aljani ya aure ta, don haka ba ta iya zama da mata. Zaka ji wannan abu yana ta yaɗuwa a tsakanin musulmai. In mace ba ta yi aure da wuri ba, to sai a alakanta aljani da ita wannan matar. Mace ta samu shekara 30 a gida ba ta samu aure ba, ba abin da ya gagari Allah. Allah yana jaraba ɗan adam da abin da ya nufi. Saboda haka shi Allah ba zai hana mace aure don ya jaraba imaninta ba, sai ya haɗa da aljani. Saboda haka sai a zo a same ka, sai a ce ma kai ka san yarka ɗin abin da ke faruwa kuwa, aljani ya aure ta. Sai ka ce fa lalle haka ne. In an je wajen mai ruqiya sai mata aljani sai ya fito ya ce ni al'ashiku ne, saboda haka ta samu masoyi. Kuma wallahi ƙarya ne. Haɗarin abin shine an wayi gari ana neman taimako wajen aljanu a maimakon Allah. Akasari malaman da suke ruƙiya suna neman taimako wajen aljanu, ban ce duka ba, har yanzu akwai na ƙwarai, Allah ya ƙara tabbatar da su akan sunna. Amma haƙiƙa da yawa ba su san cewa suna yaɗa bokanci ba ne a tsakanin mutane. Domin duk sa'ilin da za ka yi hira da aljani ya faɗa maka magana ka ɗauka, to da kai da boka babu bambanci. Ta ina aka samu bambanci? Ka koma suratul jinni. Allah Maɗaukaki ya ce wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Menene bokanci? Wannan idan ka dubi ɗan bori, idan ana bori, ai ƙoƙari yake ya daɗaɗa ma aljanu saboda shi wannan mara lafiya ya samu sauƙi. Sai ya zama kai ma da kake ruƙiya, akwai ma waɗanda ke aje aljanun musamman, aljanun suna nan saboda haka su za su faɗi maganin ma da za a nemo. To yanzu nan kaga ana neman tsaro wajen aljani maimakon Allah, kuma ga alƙur'ani a hannunmu. Shi yasa Allah Maɗaukaki ce fazaduhum rahaqa. Wannan yana silsilatu da'ifa, mujallal na 12, shafi na 602. Albani, marigayi Muhammad Nasiruddin Albani, ya yi magana hatta ta sashin mutane waɗanda ke ruƙiyya, waɗanda ke ganin kamar suna kan tafarkin sunna, alhali suna warware aƙidar da manzon Allah ya riga ya ɗaura. To zaka ce babu aljani kenan? Akwai aljani, kuma babu shakka aljani yana lahani ga mutane. Ta ina ne aljani yake lahani ga mutane? Allah ya riga ya gaya maka. Aikin aljani shine sa wasuwasi. Aikin aljani shine jefa wasuwasi ga ɗan adam. Da wasuwasi aljani, shaiɗan ya fitar da annabi Adam da Hawwa'u daga gidan aljanna, wanda Allah da kansa ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani. Saboda haka shaiɗan yana sa wasuwasi ga mutane. Zai zo ya sa wa mace tunanin wani na jima'i da ita, wannan wasuwasi ne take ji, amma kuma za ta faɗi tana faɗan yaƙini. Akwai wanda za ka samu yana cewa ai matarsa akwai wani namijin dare yana zuwa mata. La, wasuwasi ne. Wasuwasi shedan ke jefa mata akan cewa yana jima'i da ita, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin matakai na samun kariyar Allah game da sharrin wasuwasi, wanda ya zo ta at-ta'awuzat. In kana duba addu'o'in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar misali a suratul A'raf aya ta 200, Allah madaukake ya ce wa imma yanzagannaka minash shaitani nazgun fasta'iz billah.
Ashe shedan yakan yi fisga ma ɗan adam. Shedan yana iya zuwa maka ya sa maka tunanin ai ga wata mace kana jima'i da ita. Shi yasa ake kiran mafarki alhulmu. Shi yasa ake kiran mafarki alhulmu. Shi yasa matan manzon Allah ba sa mafarkin jima'i. Matan annabi ba sa mafarkin jima'i, samsam ba sa yi. Ranar da mace ta zo tana tambayan manzon Allah, ya Rasulullah, idan mace ta yi mafarki, sai mata manzon Allah ta ce, mace kuma ta yi mafarkin wani namiji? Saboda su ba su ma san cewa mata na yi ba. Ya za a yi shedan ya taho ga matar manzon Allah ya sa mata waswasi yana jima'i da ita? So waswasi ne wanda shedan ke amfani da shi. Maganinsa kuwa shine neman tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma duk mutumin da zai ce aljani ya auri mace ko yana jima'i da ita, yana buƙatar ya samu hujja ta ayar Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah da zai kare kansa a gaban Allah a ranar tashin kiyama. Allah madaukake ya ce, innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun minash shaitani tazakkaru fa idza hum mubsirun. Saboda haka wannan aya da muka karanta tana cikin hujjoji waɗanda malaman sunna suke kafawa akan cewa da aure da jima'i abu ne waɗanda ba sa yiwuwa a tsakanin aljani da kuma ɗan adam, saboda ba jinsi ɗaya ba ne. Amma kamar yadda muka ce, akwai malamai waɗanda suke da wannan fahimta manya, har ma da Ibn Taymiyya, waɗanda suke ganin cewa mu jima'i yana iya aukuwa, hakanan kuma aure yana iya tabbata, sai dai duk hujjar da aka bayar babu wacce ta inganta. Mu ci gaba. Wa min ayatihi.
ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين.
To ya kamata mu takaita, idan Allah ya kai mu gobe mu sake tashi daga nan, saboda mutane na nesa samu damar komawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, Allah ya gafarta mana kuskure. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.